To kai malamin mai wa'azi da baka da kuɗi kamar yadda kake gani, to me zai sa ba za ka ba da ₦1 ba? Ka ce komai ƙanƙantar shi ba laifi, ka ba da ₦1. Amma mu ba musamman wannan ɗabi'an yankin mu ɓoye malami na ba da kuɗi, shi bai ba da taimako, sai dai shi a taimake shi da kuɗi. Mancewa ma gaba ɗaya wannan dokar ta kowa da kowa ce, a'a, doka ce da mu muke faɗa ma mutane su su yi, amma shi bai sa kan shi. Misali ne mafi ƙaranci na bayar a nan, je ka sauran misalai. Yanzu jiya da nake gaya muku, wani ya yi jami'a kaza, ya yi jami'a kaza, ya yi jami'a kaza, amma kullum damɓara hoton shi da na 'ya'yan shi a jikin WhatsApp. Na tuttura mishi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙi bani amsa. Na kira shi na tambaye shi, yan tsakani da Allah, wannan abin kana da wani dalili zaka kare mu da ilimi? Ya ce wallahi Malam Kabir, ba wani dalili, kawai rauni ne kawai. To ka daina mana tunda an maka nasiha. Kawai sai muka ga sababbin hotuna ma ake da daɗan barawa. To ku gaya mini, in ya zo mururi a ayoyin da suke hana irin waɗannan ko hadisai da suke hana irin waɗannan ɗabi'u, yaya zai yi da su? Ɗayan biyu ne. Na ukun da wuya yiwu ya tsallake babin ya yi gaba, da wuya yi wannan, amma ɗayan biyu ne. Zai karanta mu mutane kamar yadda yake, amma fa ba zai canza shi ba. Na biyu, sai ya karanta ya murɗa ma'ana, ya ce sai dai kaza da kaza ba lifi. Waye salaf ɗin shi akai? Oho, ya za mu rayu haka? Kuma ba za yi amur bil ma'ruf ba, shikenan sai ya ce tun da wane ne a bar shi haka. To mun gode Allah, mun ƙara godiya. Kullum roƙon shi muke yi cewa ya bar mu akan hanyar sunna, ya ɗauki ranmu kan hanyar sunna, abin ne mu akan sunna, a tada mu akan sunna. To wannan dai laifin shi, yu'allimun nas alkhaira wa yansa nafsahu, ya ce kamathali as-siraj yudhi'u lin-nasi wa yuharriqu nafsahu. Kaman dai fitilla a ci balbal, tana haska ma mutane amma tana ƙona kanta, amma tana cewa ga hanya, ga hanya, ga hanya, amma ita kuma ƙona kanta take. Wannan hadisi ne da Ibn Abi Asim ya ruwaito fi al-Ahad, amma wa hassanahu al-Albani fi sahih at-Targhib. Qala Ibn Uyayna: al-ilmu in lam yanfa'aka darrak. Ilimi, in ji Ibn Uyayna, in bai amfane ka ba, na biyu zai cutar da kai. Ilimi in bai amfane ka ba, zai cutar da kai. Amfani a bayyane yake, amma cutarwa shine in kake aiki da shi, ranar alkiyama sai ya dawo maka. Kuma mu ji kamar wancan hadisin na baya, yana cin akwai bayani a ƙasa a ƙarƙashin wancan hadisin na baya, an yi mai alama ta uku. Mu duba bayan da aka ce akhrajul Bukhari da Muslim, can sai aka ce fa'idatun. Ga wata fa'ida malam sai ba mu, alasaka da alheri. Yace qala al-Hafiz bin Kathir fi tafsir: dhahaba ba'dhum ila anna murtakab al-ma'asi. Wasu malamai a cikin Ibn Kasir ya rawaito, shi Hafiz bin Kasir ya kawo cewa waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wanda yake aikata ma'asi, sabo, la yanha ghairahu anha, ya ce wa haza da'if, amma ba zai iya hana wani ba tunda yana yi, kenan ya samu uzuri. Ya zan ce mutane kasi, ya zan ce mutane kasi tunda ni ina yi? Wato wani uzuri shaidan ya gamsar da shi cewa ba zai yi wa'azi ba, ai yana laifin, don haka mu mance wannan wa'azin, mu tsallake shi. Ya ce wannan magana ce mai rauni. Wa ad'afu minhu tamassukuhum bi hadhihi al-aya. To mafi ma Wanda suka fi rauni akan haka, inji Ibn Kasir, wanda ma suke riƙe wannan aya suke dogaro da ita akan kafa hujja kan haka, fa innahu la hujjata lahum fiha, ba su da wani dalili a ciki. Wasahihu anna al-alima ya'muru bil ma'rufi wa in lam yaf'alhu. Abin da yake mai inganci, inji Ibn Kasir, malami dole zai yi umarni da kyakkyawan aiki ko bai yi. In ka ce kaza, ce to ai ba ka yi, in ce to eh, a babin umarni dai da kyakkyawan aiki, mai ma'ana ko da mutum bai yi da rauni zai fayi umarni da kyakkyawan aiki. Wa yanha anil munkar wa in irtakabahu, zai yi hani akan munkari ko da yana aikata munkarin. Wannan fa'ida ce mai kyau. Akwai wanda suka yi wallafa mustaqilli akan haka, yaya wata shubuha to su da suke ci aka za suna yi ne, tayu akwai dawabit ne da sharuɗa wanda sai ka cika kafin ka yi wannan aiki. Misali, Ahlus sunna sun yi wa'azi akan jihadin nan da ake yi a duniya ba na sunna ba ne, na sunna na da ƙa'idoji. Su ce to sai hana kawai, su kawai aikinsu hanawa, hanawa kawai. To su sun fito sun yi na gaskiya? Ai akwai ƙa'ida ne da sharuɗa wanda ba a cika ba. Mu shugaban da yake mulki shi yake ja. Daula ce kafin jihadi, ba jihadi ba ne kafin daula. Ta usul muka babbanta, ta usul muka babbanta. Allah ya wadaran jahilci da jahilai, Allah ya tsare mu daga jahilci da jahilai. Wallahi yadda ka ji irin malamai su Imam Bukhari ana tunanin ko hawan jini ya kashe su, wato sai ka hau irin hanyar su zaka gane haka. Duk wanda zai yi rayuwa akan ɗabbaka sunna to bai da sauƙi a rayuwar shi, bai da sauƙi kawai. Hakan nan zai kai ta haƙuri har ka mutu a ce maka shiga aljanna bi ma sabartum. Allah ya azarta mu da ita. In mun samu aljanna mai muka rasa jama'a? Ba sauran ɓacin rai. Ka bar duniya fi ghamratihim hatta hin, su ta abinsu, ba ka da matsala, ba asara. Amma fa in ka rasa aljanna, in duniya ka kaf tana yaban ka, kayi asara. Wa qala al-khatib, khatib sai yana fassarar maganan Ibn Uyayna, sai ya ce ya'ani illam yanfa bi an ya'mal bihi, in bai amfane shi ba wannan ilimin na yi aiki da shi. Bayanin Ibn Uyayna cewa shi ilimi in bai amfane ka ba zai cutar da kai, to shine yake fassara shi yake cewa in bai amfane ka ba, ma'ana ba kai aiki da shi ba, darrahu bi kaunihi hujjatun alaihi, sai ya cutar da shi da kasancewan shi hujja a kan shi ranar alkiyama. Allah kada ka sa ilimi ya zama hujja a kanmu. Komai kankantan shi mu ƙoƙari mu aikata shi. Ka aikata shi kai kadai, ba wai sai mutane su sani ba. In suka riske ka akan haka suka yi koyi da kai, lada zaka samu akan duk wanda suka yi koyi da kai, ba a nakasta maka ladanka. In kuma suka yi maka inkari, kada ka zamo mai wannan raunin zuciya, wai dan wani yana min inkari dan haka shikenan na daina, ko dan wani yana min inkari a to shikenan bari ma in nuna mishi. Kada ma ka sa mutum a cikin hanya. Hanyar kana da tsarki, hanyar kana da tsafta. Dan adam in ya shiga za ta najastu ne, dan riya za ta zo. Tsaya ke aikinka domin shi, ko matsala ta zo ta gitta ta gitta, dama ka san da zuwanta. Amma ba yadda za a yi wai kana da a wasu sunna ka zo ka wuce lafiya lau, wannan ba a yi shi ba kuma ba za a yi a kanka ba. Qala al-khatib, khatib al-baghdadi ya ce ulama'ul muslimina lam yakhtalifu fi anna al-fasiqa ghayra maqbul al-fatawa. Malaman musulmi ba su yi saɓani ba, in ji khatib, ba su yi saɓani ba akan cewa fasiki ba a karɓan fatawan shi fi ahkamid dini wa in kana basiran biha. Cikin hukunce-hukuncen addini ba a karɓa ko da ko yana da ilimin da basiran da iya fatawan.
Ba a karɓar. Ku kula da kyau, ku ƙara kula. Aƙidanmu ce kuma manhajinmu ne, ba mu karɓan ilimin fasiki. Ya gama bayanin shi ya gaba, ba ma za mu je mu zauna ba. Tafsiri kowa ana buɗe kowa aji, wannan kuskure ne mai muni wallahi. Ɗalibin ilimi ya wuce wannan irin darkil asfal, ya zama shi kowane tarkace wai zai buɗe kunne ya ji. Sai dole ka tace, ba a karɓan ilimin fasiki a ƙa'ida ta sunna. Amma a tunanin ɗan adam ne, duk wanda zai ba da ilimi ma, ilimi sunan shi ilimi, ka karɓa kawai. To ba tunanin Ahlus sunna ba ne wannan, ba tunanin Ahlus sunna ba ne. Ilimi sunan shi ilimi, amma daga ina zaka karɓo? Inna hazal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, shine mahallin mu. Wannan magana ya ciro ta ne daga al-faqih wal mutafaqqih. Wa qala Malik bin Dinar, Malik bin Dinar yake cewa li'anna lil qari al-fajir akhwafu minni min al-fajir al-mubraz bifujurihi in bifujurihi inna hadha ab'adahuma ghawran, inna hadha ab'adahuma ghawran. Wato mu ga mutumin da yake makaranci ko malami amma fajiri, to akwafu minni, shi fa yafi tsoro gare ni, na fi tsoron in ga malami fajiri daga fajirin da yake bayyana fajircin shi, domin wannan shi ne wanda ya fi su faɗa mahalaka, shi wanda zai zamo malami kuma a lokaci guda yana bayyana fajirci, shi ya fi su faɗa mahalaka, shi kuma muka fi jin tsoro. Wannan Abu Hatim ne a cikin Zuhud da Abu Na'am cikin Hilyatul Auliya suka fitar da shi. Wa qala bin Idris la yusma'u al-hadith mimman shariba muskiran, ba a sauraron hadisi daga wanda yake shan giya, wala karama, wato ba wani kawaici a ciki, ba wani nadama, ba wani janye magana. Mutumin da yake shan giya dama ina za ka samu hadisi shi, ina za ka saurare shi? Akhrajahu bin Hibban cikin Majruhin. Wa qala Sufyan, Sufyan al-Thawri yake cewa al-a'malu as-sayyi'atu, da miyagun ayyuka ai cututtuka ne, wal ulama'u dawa, su kuma malamai magani ne su. Fa idza fasada al ulama'u faman yashfi da, in malamai suka lalace wa zai warkar da cututtuka? Akhrajahu cikin Hilyatul Auliya. Malami magani ne, in magani ya lalace shi kenan ya yi expire, shekarun shi, shekaran da aka yi ya wuce na amfani a ga ɗan adam. In ka sha shi ka ƙara ma kanka guba ne. In malami ya lalace ka je ka saurare shi ka ƙara ma kanka guba ne. Maimakon ya shiryar da kai ga Allah sai ya nisantar da kai ga Allah. To me aka yi? Malamin da zai nisantar da kai ga Allah, wanda ya baka bid'a ya nisantar da kai ga Allah. Domin duk ibadan da za ka yi da bid'a Allah bai karɓa. Wa qala Shafi'i, wa qala Sha'bi, Sha'bi yake cewa ittaqul fajir min al ulama, ku ji tsoron fajiri cikin malamai, wal jahilu min al muta'abbidin, da jahili daga cikin masu bauta, masu yawan ibada. Fa innahuma afa, domin waɗannan afatun, wato aibobi ne, illoli ne su, li kulli maftunin, ga dukkan wanda kuka ga an fitinar da shi. Waɗannan su ne aibobin da suke fitinar da su. Mai yawan ibada ba da ilimi zai ba da fatawa ba, da ra'ayi.
Shi kuma alimi fajiri aikin shi na lalata mutane.